A ƙarshe dai, buƙatar samar da 'yan sandan jihohi ta samu shiga a Majalisar Wakilan Najeriya bayan ƙuri'a da aka kaɗa, inda 'yan majalisu kimanin mutum 89 suka amince da wannan ƙuduri na samar da 'yan sandan jihohi, yayin da ɗan majalisa ɗaya ya ƙi kwacakali, ya ƙi amincewa da shi wannan ƙuduri na samar da 'yan sandan jihohi. Hakan ya biyo bayan jima da aka yi ana kiranye-kiranye gwamnati da a samar da 'yan sandan jihohi ɗin sakamakon taɓarɓarewar matsalar tsaro. Ko da yake Bola Ahmed Tinubu ya jima da yin kamfen da hakan tun a baya, yana tabbatar da cewa idan ya zama shugaban ƙasa zai samar da 'yan sandan jihohi domin daƙile matsalolin tsaro. Amma ya shafe shekaru 3, gashi an shiga shekara ta huɗu ba tare da ya samar da 'yan sandan jihohin ba, sai a wannan lokacin da zaɓe ke kararatowa. Yaya mutane suke kallon samar da 'yan sandan jihohi a yanzu? Shin samar da 'yan sandan jihohin yana da alaƙa da gawurtar matsalar tsaro wacce ta damu Najeriya a wannan lokacin, musamman bayan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ƙara fuskantar matsin lamba daga 'yan ƙasa game da matsalolin tsaron, tare da tofin alatsi ne game da Allah wadai game da abin da yake faruwa a cikin ƙasar, tare da lasar takobin kayar da shi a zaɓen shekara ta 2027? Shin yayi ne domin samar da tsaron domin manufar kamfen, ko kuwa yayi ne domin magance matsalar tsaron da yake ganin idan ma bai yi ba to ƙasar tana iya wargajewa, ko ko an yi ne da wata manufa ta siyasa domin gwamnoni na jihohi, musamman waɗanda suka riƙa rububin komawa APC, sai amfani da su wajen biyan buƙatar gwamnatin tarayya don ganin jam'iyyar APC ta cinye zaɓe a matakin tarayya da na jiha a zaɓen shekarar ta 2027? Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da samar da 'yan sandan jihohi, ko in ce amincewar 'yan majalisar wakilai da samar da 'yan sandan jihohi. Wanda wannan ƙuduri na samar da 'yan sandan jihohi abu ne da aka jima ana gwama lumfashi tsakanin 'yan Najeriya, musamman tsakanin gwamnoni, 'yan majalisu da sauransu. Haka zalika tsakanin masana, wasu sun karkatu ga cewa yanda tsaro ya taɓarɓare a Najeriya, 'yan fashi za su zo su kawo fashi su tara mutane, 'yan fashin daji ne da sauransu, a kama mutum a je a kutsa da shi cikin jeji, a ce a riƙa biyan kuɗin fansa, in ba a biya kuɗin fansa ba za a kashe wannan mutum. Ta yanda ma rashin kunyar 'yan fashin daji har ta kai ga za su kama mutum su ce a kawo kuɗin fansa, bayan an kai kuma su kashe mutum. Har ta kai wani lokacin za su ce a kawo kuɗin fansa, wanda ya kai kuɗin fansar shi ma su riƙe shi su ce shi ma sai an biya masa kuɗin sun ƙaru. To yanzu gashi ta kai ga 'yan fashi suna iya kama kakaki, tsohon kakaki na sojojin Najeriya, wanda a halin yanzu yana hannunsu tare da matarsa. 'Yan fashin daji sun kama ciyaman na APC da shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukuma, sun azabtar da su, sun nuna bidiyon su a mawuyancin hali, wanda ɗaya sanarwa ta fito cewa ya mutu a hannun 'yan bindiga a halin yanzu, bayan miyagun ayyuka da suka bayyana irin su fyaɗe da sauransu wanda 'yan fashin daji suke aikatawa. Mutane da dama sun ja hankali na akan ƙauracewa ambatan Fulani kai tsaye idan na tashi magana akan 'yan fashin daji, domin kuɓutar da sauran Fulani waɗanda ba su aikatawa. Na ce ina sane da duk abin da na yi tun a baya, na faɗa ina ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗauke da tutar yaƙi da ƙabilanci, waɗanda suke suka ga ƙoƙarin jinginawa wato Fulani cewa su suke aikata wannan abin ba tare da an tantance cewa 'yan ta'addar cikin su ba ne ba. Bana ji akwai wanda zai ce yana bibiyar channel ɗina a duka tashoshin mu ya ce bai taɓa ji na yi magana akan wato a kiyayi ƙabilanci. Nakan ba da misali da abin da yake faruwa a irin su Rwanda da Sudan a yanzu. Rikicin ƙabilanci idan ya zo yakan yi tasiri. Ko Sudan da kake gani ana cewa rikicin siyasa ne, ƙabilanci ya yi tasiri. Je ka duba ka gani, yanzu ƙabilanci shi ke tasiri ɓangaren gwamnati da ɓangaren 'yan tawaye. Rikicin ƙabilanci yana haddasa fitinar da ko fitinar Boko Haram ba ta taɓa haddasa ba. Fitinar ta'addanci na addini ba za ta iya haddasa mana bala'in da rikicin ƙabilanci zai haddasa ba. A Rwanda mun ce an kashe mai tsakanin mutum 800,000 zuwa miliyan 1 tsakanin ƙabilar Hutu da Tutsi. Gaba ɗaya mafi yawan wanda aka kashe 'yan Tutsi ne. Duk da su suka ja, kamar da muka shiri akan haka, suka harbo jirgin shugaban ƙasa wanda da kabilar Hutu yake a wannan lokaci. Faransa kuma ta mara wa gwamnati baya, aka yi ta abubuwan da aka yi wanda ya bayi ga kashe mutane da yawan gaske. A taƙaice dai, abin da ya faru a Rwanda zai iya maimaituwa a Najeriya idan aka ci gaba da wato rura wutar kabilanci a ƙasar nan. To amma dai in ana sara kuma a riƙa baki, me yake cewa, a riƙa yi ana duban bakin gatari. Yan fashin daji waɗanda suke yin wannan abin a arewacin Najeriya galibin su Fulani ne, duk da ke wani ɗan uwa an kar da ni cewa ai kuma informant nasu Hausawa ne galiban. Haka ne, dole ne a faɗi duka ɓangarorin guda biyu. Fulani da yawa suna kama mutane su garkuwa da ma wasu Hausawan, misali masu ɗaukar ɗaiɗaikun mutane a cikin unguwanni.
Waɗanda za su shiga da su su je su ɓoye a wani guri, su ce sai an biya su kuɗin fansa. Ai kaga wannan galibi zaka tarar cewa ko za a iya samun Fulani, za a samu Bahaushe, Inyamuri da sauransu. Amma galibi waɗanda suke zuwa da bindigu su kai hari a gari su kwashi mutane, an fi samu daga cikin Fulani. Masu ba su bayanan sirri a cikin gari galibi zaka samu Hausawa ne. To duka ɓangarorin guda biyu sun taka rawa gani wajen fitina, sun taka rawa gani wajen fitina. Da wannan nake kira ga ainihin manyan Fulani, duk wanda ya san yana da alaka da wani mai irin wannan, ya nuna masa damuwarsa akan abin da yake aikata. Na ɗaya, bai aikata halacci ba. Abin da yake abu ne da duk abin da zai karɓa na wannan kuɗin, wuta ce yake ci, yake ciyar da iyalinsa da wannan kuɗin. Duk abin da suka ci, wuta suke ci. Na biyu, ya jefa iyalinsa a cikin bala'i. Ku nuna wa ya ku Fulani, ku nuna ƴan uwanku wanda suke kasan wani naka yana da alaka da wannan abin, ka nuna masa cewa abin da yake aikatawa na zub da jinanan mutane da kai hari kan mutane da karɓar kuɗin fansa zai janyo wa kowane Bafulatani baƙin jini a duniya. Zai janyo a riƙa bin Fulani nan gaba ana harbewa, ana cewa duka haka suke. Za su bar mummunan tarihi ga jinin Fulani. Wajibi ne manyan Fulani su riƙa tsawatarwa da na kusa da su waɗanda suka suna da alaka da irin wannan. Inda matsala take, a zato na, da yawa daga cikin wasunsu ba ma su ɗauki abin da 'ya'yansu suke a matsayin fashi da makami ba, suna kallon haka a matsayin harin ɗaukar fansa. Wannan kwa tabbataccen abu ne, duba da fitintunu da suke faruwa tun farko na kai hari cikin rigar Fulani, a kashe su, a ƙwace musu shanu. Wannan yana sawa wutar ɗaukar fansa takan biyo baya. Haka zalika wasu jami'an tsaro su kama wasu Fulani da sunan bincike, a je a batar da mutum ko a jefa mutum a wani hali, ƙarshe a zo a ce sai an biya. Duk wannan ya taimaka wajen ruruwar wutar abin. Da haka a yanzu akwai wanda suke wannan abin suna ɗaukar ma kamar ɗaukar fansa ne. To ga uban da yake ganin ɗansa fansar yake ɗauka, misali an kashe yayansa, an kashe ƙaninsa, sai ɗansa ya taso ya ɗau bindiga, matarsa ma an kashe, zai iya kallon haka a matsayin ɗaukar fansa. Uwar da aka kashe mijinta, aka kashe 'ya'yanta, za ta iya kallon abin da ɗanta yake a matsayin ɗaukar fansa. Rayuwar da suke ta kunci a cikin ƙauye, da rashin makarantu, rashin asibitoci, rashin duk abin da ka sani na kayayyakin more rayuwa, tare da matsin lamba na zargi da tuhuma mai ƙarfi cewa su ɗin 'yan ta'adda ne, da hana su 'yancin su shigo cikin gari su walwala a wasu yankuna da 'yan uwansu suka bata musu suna. Wannan zai iya sa sauran su ɗauka ai waɗannan su kaɗai ne za su iya kawo musu rayuwa ta hanyar su je su yi fashi, su kawo musu abin da za su ci, su kawo musu rayuwa. To idan haka ne, ba shakka abin yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar tsari mai kyau domin magance matsalar. Dole ne a riƙa tantancewa, ba duka Fulanin da suke yin abin ba ne, akwai wanda ba su ainihin bayi suke ba, akwai wanda kuma suke jin ana yin abin sun ɗauka ma ɗaukar fansa ne. To dole irin waɗannan su sani cewa wallahi waɗannan 'ya'ya nasu da suke wannan ba alheri suke kawo musu ba. Ko da suna ganin akwai zaluncin da aka yi musu, to su sani cewa 'ya'yansu suna yin zaluncin da ya wuce wanda aka yi musu, kuma suna jawo 'yan bayan su masu zuwa mummunan sakamako ne, suna ja musu mummunan sakamako. Idan rikicin kabilancin da makiya suke so su rura suka rura, idan ya kunno bala'i ya biyo baya, mazauna ƙauye ba za ta yi musu daɗi ba, saboda ba su suka fi yawa ba. Duk sanda aka ce faɗa ya ɓarke tsakanin masu yawa da kaɗan, galibi kaɗan ɗin suke galaba. Idan an ce suna da makamai, ana ba su makamai, waɗanda suke ɗaure musu gindin makaman suna zaton cewa aikin su ba zai ƙare a wajen su ba. In ya ƙare, barin su za su yi a cikin daji, daga su sai shanun su, su daina ba su alburu sai ƙarafan bindiga ɗin, ta yadda hakan ba zai musu wani tasiri ba. Yayin da na birni kuma su a lokacin gwamnati tana tare da su, suna da ƙarfi, suna da yancin da za su iya tare da makamai a hukumance da nufin su kare kawunan su. Ta iya ma masu ba su makaman in sun ga ta aikin su ya ƙare, za su koma su ce za su taimaki na cikin gari, a zo a murƙushe na daji. Da haka ba mafita bace abin da suke aikata, ba mafita ce mai kyau ba. Alayi halin, sakamakon yawaitar ayyukan fashi da makami, ana ta kira ga gwamnati da a samar da 'yan sandan jihohi. Wasu suna kallon haka a matsayin mafita. Haka zalika faɗan daba da yake yawan faruwa a cikin unguwanni a wasu jihohin, kwacen waya, fin ƙarfi da danniya, haurawa gidajen mutane, fasa taro da kai hari kasuwanni da wasu 'yan iska suka fara a jihar Kano da makamantansu. Duka wani yana cikin dalilan da sa suke ganin cewa fa dole ana buƙatar 'yan sandan jihohi. Daga cikin alkhairan da ke cikin wato samar da 'yan sandan jihohi akwai magance irin waɗannan matsalolin. Misali, waɗanda suke ainihin 'yan sandan jiha ne, a jihar suke, garinsu ne, sun san ƙananan hukumominsu, sun san titunansu, sun san lungunansu, sun san kasuwanninsu, sun san dazukansu. Idan wani bafulatanin daji, wani ɗan fashin daji ko wani ɗan iskan gari, Bahaushe ne ko Bayarabe ne ko ma wane ne, zai ɗauki makami ya garkuwa da wani, in ya gudu sun san inda ya tafi. Suna da lambobi na 'yan sandan can, su kuma 'yan asalin ƙaramar hukumar ne. Haka a cikin dazukan ma akwai waɗanda za su fito daga cikin wannan ƙabilun, Fulani ne ko Yarbawa ko Hausawa, akwai waɗanda za ka samu su ma 'yan sandan ne ai na wannan jiha ɗin. Za a ke samun cikakken bayanan sirri na masu aikata laifi, ba za su riƙa sha ba. Wannan zai taimaka wajen gwamnati ta riƙa zakulo su, a riƙa ainihin hukunta su cikin sauƙi. Haka zaka irin waɗannan yaran da suke kwatan waya, waɗanda suke tada zaune tsaye, an samu wata dawa wacce za a iya magance matsalolinsu. Saboda haka akwai alfanu da alkhairi mai yawan gaske game da samar da 'yan sandan jihohi in aka yi la'akari da wannan, wato wannan fuska ɗin. Sai dai akwai matsaloli da mutane da dama suka riƙa hange samar da 'yan sandan jihohin zai haifar, shine 'yan siyasa za su mai da abin Wato su mai da 'yan sandan jiha su zama karnukan farautar su. Ana jin tsoron kada su siyasantar da tsaro, ya zamanto cewa duk wanda ya saba gwamna, gwamna zai isa a ci zarafinsa, musamman idan zaɓe ya zo, za su ke uzura 'yan abokan hamayya su danna tasirin su, saboda su suke da umarni da hani na 'yan sanda. Misalin da zamu ɗauko shine a jihar Kano, rikicin da aka riƙa yi tsakanin gwamnan Kano da ɓangaren Aminu, ɓangaren Sunusi. Ai mun ga 'yan sanda sun samu umarnin gwamnatin jihar Kano, amma sun facakali da umarnin, saboda umarnin da suka samu daga tarayya ba haka ba aka umarce su ba. Sannan kuma tsarin aikin su ya ci karo da abin da gwamnatin jiha ta nema a wannan lokacin. Sai yasa wani abin da suka buƙata na tsare Aminu ko hana shi shigo a Kano, duka sun yi watsi da wannan. Ala ayyi halin, saboda suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Amma in suka da gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin jiha, to fa gwamna ne zai riƙa ba su umarni, shine mai hanawa. Asali ma kwamishinan 'yan sanda shine mai naɗawa, shi yake da 'yancin naɗa kwamishinan 'yan sanda, kamar yadda mai wato shugaban ƙasa shi ke da 'yanci na kafa, wato naɗa, wato ake cewa IG, wato Sufeto Janar na 'yan sanda. Shi yake da ainihin wato ikon naɗa Sufeto Janar 'yan sanda. Shugaban ƙasa shi ke da wannan damar. To fa gwamna shi ke da ikon naɗa kwamishina. Ya kake gani idan gwamna shi ke da damar kafa naɗa kwamishina, shin zai ba kwamishina umarni ya saba? Yana da damar da zai tsige shi. Kamar da kuke gani, komai ya siyasa ta shiga ciki. Yanzu bari baku misali da su kuma misali hukumar cin hanci da rashawa. Gwamna shi ke da damar naɗa shugaban hukumar cin hanci da rashawa, anti corruption, a jiharsa. Zaka tara wannan shugaban anti corruption zai binciki wanda gwamna ya yarda ne, ba zai saba wanda gwamna baya, ba zai saba gwamna ya binciki wanda gwamna bai yarda ya bincike shi ba. Da sauran mukamai waɗanda gwamnoni ke naɗawa, su suke cirewa. Wannan misali ne na ba da. To da wannan nake cewa idan aka ce kwamishinan 'yan sanda naɗi ne na gwamna, to fa ƙarshe gwamnoni za su riƙa amfani da kwamishinonin 'yan sanda wajen biyan buƙatunsu. Duk wanda ya saba musu za su tsige shi. Ko da an ce akwai dokokin aikin ɗan sanda, kwamishina na da damar da zai iya watsi da umarnin gwamna domin ya ci karo da dokar aikinsa. Shi kuma gwamnan zai yi amfani da power sa wajen ya tsige shi. Dole za a riƙa forcing ɗin kwamishinoni na 'yan sanda su riƙa bin ra'ayin 'yan siyasa, ko da hakan ya ci karo da dokar aikinsu, saboda me? Su wanzar da kujerar mulkin su. Haka wani yana daga cikin aibu da ke tattare da samar da ita wannan wato wasu waɗannan 'yan sandan jihohi. Ala ayyi halin, akwai matsaloli da za a iya hararowa waɗanda za su iya bayuwa ga hakan idan aka ce za a samar da 'yan sandan jihohi, shine siyasantar da tsaro. Daga cikin matsalolin shine matsalar albashi. Kowace jiha a yanzu idan aka samar da 'yan sandan jihohi, to fa 'yan sandan da za a samar za su koma ƙarƙashin ta ne, ita za ta riƙa biyan su. Yanzu haka magana da nake, akwai jihohin da ba sa iya biyan albashi, wanda da ƙyar suke biyan ma'aikatan su albashi, albashin bai taka karya karya ba. Ya kake ganin waɗannan jihohin aka samar da 'yan sandan jihohi, an ƙara yawan ma'aikata, gwamnati za ta iya gaza wajen biyan su albashi? To wannan shine matsalar. To amma idan za a ainihin sanya dokoki, na ɗaya a sanya dokokin tsarin su aikin 'yan sandan jihohi ta yanda ba za su iya, gwamnati za a sa mata sharɗan da ba za ta iya yin aiki da su 'yan kwamishinoni ta yanda ta ga dama ba, kuma a samar da wani kwamiti na musamman da zai ke bibiyar ayyukan su 'yan sandan jiha ɗin da alaƙar su da gwamnoni, ya zama suna da hukumar da za a iya gurfanar da su, har da shi kansa gwamnan in yayi abin da ake gani ya saba doka. To wannan zai ainihin wato ko takaita sa gwamnoni su riƙa amfani da su suna yin abin da su, amma ba haka ba akwai matsala. Da haka dole ne ya zama to akwai sharuɗa da za a iya sawa domin magance matsalar amfani da su domin wato matsalolin siyasa, biyan buƙatun siyasa. Daga cikin matakin da za a iya ɗauka shine ƙoƙarin wato dole ne hakan yana buƙatar ƙara grant ɗin 'yan sanda a gwamnati saboda ƙaruwar ma'aikata. Gwamnatin tarayya za ta riƙa bada yin bajet da na albashin ma'aikata na waɗannan jihohi, dole za a riƙa ƙara musu kuɗaɗen su. To daga nan ne za mu fahimci cewa jihohin da suka fi ƙarfin tattalin arziki da population mai yawa, za ma'aikatansu za su fi samun albashi da kulawa sama da jihohin da ba su kai su ƙarfi ba. Misali, ba za ka haɗa Kano da Jigawa ba. Misali, ba za ka haɗa, duk da yake akwai wato me zan ce yawan ƙarancin yawan mutanen can, a gidan ɗinsu ba zai zama, ba za ka taɓa kamanta ba. Ba za ka haɗa Kano da misali Katsina ba, da dai misalai da za a iya bayarwa. Ala ayyi halin, akwai hanyoyin da za a bi domin magance matsalolin a kuma samar da 'yan sandan jihar ba tare da an faɗa matsala ba. A taƙaice dai, a yanzu a halin da ake ciki, samar da 'yan sandan jiha yana kusa ya zama doka a yanzu, domin majalisar wakilai ta amince, mutum ɗaya ne bai amince da ƙudurin na samar da wato ita wannan su waɗannan 'yan sandan jiha ba. Shi ma kuma ina ganin haka a matsayin siyasa ce kawai, don kada a ce babu wanda kowa ya bi. Haka wannan buƙata ce in ka duba da tafi kusa da buƙatar gwamnatin tarayya, kuma a halin da ake cikin yanzu 'yan majalisu suna kusa da kasa sabawa da abin da shugaban ƙasa ya ce. Ko da yake za a iya kallon buƙatar samar da 'yan sandan jihohi tana kusa da magance matsalar tsaro, to amma 'yan siyasa mu mun san su da taurin kai. Ko da za ta magance matsalar tsaro, da babu wasu biyan buƙatunsu a ciki, ba na ji za a samu mafi yawa, ko in ce gaba ɗaya sun amince, wai ɗaya ne kawai bai amince ba. Da an samu adadi mai yawa ba su amince ba. Ala ayyi halin, gwamnatin tarayya a halin yanzu ta amince, ko majalisar wakilai ta amince Da samar da 'yan sandan jihohi bayan kaɗa ƙuri'a a yanzu. Yanzu abin da ya rage shine samar da dokoki waɗanda za su hana a riƙa samun clashing, a riƙa samun saɓani tsakanin wato 'yan sandan jiha da na tarayya. Yanzu za a miƙa ƙudurin ga majalisar jihohi, 'yan majalisun jihohi za su zauna a kowace jiha su tsara dokokinsu. Idan sun tashi su miƙa gwamnatin tarayya, a tsara da dokokin 'yan sanda na jiha na gwamnatin tarayya, a tabbatar da abin da yake daidai da abin da ya ci karo a yi watsi, don gudun kada a riƙa yawan samun sa'insa, waɗannan sun zo za su yi aiki, waɗancan su hana. Da haka daga cikin abin da ka iya shigowa na cikin dokokin shine kasancewar wato su 'yan sandan jiha, daga lokacin da suka karɓi ainihin wato aka rantsar da su, aka fara gudanar da su a matsayin 'yan sanda na jihohi, to fa daga lokacin tasiri na 'yan sandan wato tarayya ya ragu, zai kasance kusan aikin su ɗan kaɗan ne. Sai ba an buƙata 'yan sandan jiha su za su yi ta yi, sai inda suka gaza ko gwamnati da kanta take buƙatar su zo su sa hannu. Aikin su da tasirin su zai ragu a cikin jihohi. Wannan ko ya samo asali ne daga yadda dokar power da za a ba su gwamnoni take da tasiri a game da hakan. Bayan an tabbatar da waɗannan dokoki, an tsara su, da ƙarshe 'yan sandan jihohi za su fara gudana. Ya rage na kowace jiha ta ainihin wato san lokacin da za ta fara ƙaddamar da su waɗannan 'yan sanda, ko kuma a yi bai ɗaya lokaci guda a ƙaddamar da su, kasancewar suna ƙarƙashin tsari ne na gwamnatin tarayya ga baki ɗaya, domin ba kowace jiha ce ta samar da 'yan sandan a cin gashin kanta ba. Dole ne zai zamanto za a ainihin samar da 'yan sandan ne a lokaci guda a bai ɗaya, a matsayin doka ta sashi na 214 wacce ta ba da damar hakan na a samar da waɗannan 'yan sanda da jihohi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka muna maraba da duk abin da zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan. Da haka ba za mu soki abin kai tsaye ba, za mu roƙi Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa ya zama alheri. Duk wani abu da muke jin tsoro, muna roƙon Allah ya kiyaye. Daga tsoron da ake ji shine zaɓe ya karatu, kada gwamnatin tarayya ta yi amfani da wannan damar wajen ƙara wa gwamnoni fawa, sai kasance a ko'ina akwatin zaɓuna, a kowace akwati da za a yi zaɓe, 'yan sandan jihohi suna nan, sai abin da suka ce za a yi. Wannan zai iya ba da dama a yi maguɗi. Mutane suna tsoron wannan. To muna fata Allah ya sa kada hakan ta kasance. Allah ya sa a saka dokoki masu tsauri wanda za su hana hakan, domin a halin da ake ciki a yanzu, na san cewa ko da a ce an amince da wannan ƙuduri, to fa suka za ta shigo. Bayan an fitar da dokokin, idan aka ga wasu abubuwa na son zuciya, akwai waɗanda za su nuna ƙin amincewa, masana da dama da mahukunta da dama. Ko da a ce kwa wannan gwamnatin za mu ga cewa komai ya zo, mahukunta da yawa suna bin abin da, amma dai muna sa ran za a samu waɗanda za su iya suka, su ce doka kaza za ta iya haifar da matsala kaza, ko kaza bai zama kaza ba, zai iya ba da matsala wajen zaɓe, ko wasu abubuwa makamanta haka. Da haka mu dai abin da ya rage mu yi addu'a, mu roki Allah ya taimake mu, ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya sa wannan ƙuduri ya zama sanadi na kawo ƙarshen zaluncin ta'addanci a ƙasar mu, ya zama sanadi na samar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.